Babu addu'ar da tafi karbuwa a wajen Allah irin addu'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi. Saboda haka wanda bai haddace wannan addu'an ba, ya ƙoƙari ya haddace ta. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Idan bawa ya kasance yana yawaita yin wannan, da izinin Allah, Allah maɗaukin sarki zai sa mishi takawa, sannan ya shirye shi, ya bashi lafiya, sannan kuma ya bashi wadatar zuci. Waɗannan abubuwa guda hudun da kuka ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya roƙa cikin wannan addu'an, abubuwa ne su kaɗai in muka same su, shikenan mun samu duniya. Shiriya ita ce abin da muke nema, ihdinas siratal mustaqim, ita muke roƙon Allah kulla yaumin, salloli biyar, raka'o'i 17 aƙalla. To idan bawa ya kasance na farko ya samu shiryan, kaga ai ya huta. Sannan na biyu ya samu taƙawa, dan shiryar kaɗai idan babu taƙawa ba lallai ba ne ta amfanar da shi. Ka san abin da ya kamata ka yi amma ba ka yi. Taƙawan shi ne zai saka ka yi, kai aiki da shiryan da ka samu. Lafiya kuma shi zai baka ƙarfin gwiwa na bauta ma Allah maɗaukakin sarki. Sannan kuma wadatar zuci shine zai sa ka guji duniyar, domin duk shekarun da za ka yi a duniyar nawa ne? Idan muka je makabarta, za ka ga kabarin da watakila wanda ke ciki ya shekara kusan 200 a ƙasa, amma da yake raye in ya yi wuta shine ya kai 120. Yau manzo sallallahu alaihi wasallam shekaran shi kusan 1400 kenan a ƙasa. Saboda haka wannan na nuna mana cewa rayuwar da yake yi a cikin kabari, ko kuma rayuwar da za mu yi a cikin kabari, ya ninka rayuwar da muke yi a kan doron ƙasa. Saboda haka wadatar zuci abu ne wanda muke buƙata. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai yake cewa mai mulki bawa ne idan har ya kasance baya da wadatar zuci, sannan bawa shugaba ne ko kuma mai mulki ne idan har ya kasance yana da wadatar zuci.